Akwai tambayoyi da muka ga duk wanda yake social media ya ga Malam Kabiru Gombe ya tambayoyi guda 100 ma 'yan Ƙur'ani zalla, in sun isa su amsa ƙwara ɗaya mai kyau. To shi jagoran tafiyar masussuka da ya zo, sai wani abun da ake cewa lau sakatal jahil lasaraha alam, inda jahili ya yi shiru da duniya ta huta. Sai ya amsa tambayoyin, amma da ya yi shiru da ya bi mishi alheri. A cikin tambayoyin da ya amsa, ni akwai wasu guda uku da suka ɗauki hankalina, na ƙara tabbatar da wawancinsa da toshewan basiransa. Na farko, ya kasa gane wannan tambayoyin an jefa masa su ne ba amsansa ake jira ba, so ake ya ƙara fito da sauran shubuhohinsa da suka rage don a gane su, amma saboda takwali da shi sai kasa fahimta. Na farko cikin tambayoyin sai aka ce da shi, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Allah da ya ce watanni kidayansu guda 12 ne a littafin Allah. Sai Malam Kabir Gombe ya ce, me kitabullahi a wajen? Wai da ya zo sai ya ce, to wai ayan da ta fassara wannan ita ce ayar suratul Rum, fa qala alladhina utul ilma wal imana laqad labithtum fi kitabillahi ila yawmil ba'th. Wannan fi kitabillahi, wai kitabullahi yana nufin duniyar Allah, shine fassarar kitabullahi, duniyar Allah. To kai ka gaya min yanda lafazin kitab, ko ɗan islamiyya ka tambaye shi kace da shi menene kitab, zai gaya maka me ma'anar kitab, littafi ko? To ta ina lafazin kitab ya taɓa fassaruwa da lafazin cewa wai lafazin kitab na nufin duniya? To ba za mu tambaye ka a wani hadisi ka samu wannan ba, tunda ka ce baka yarda da hadisi ba. Wace aya ce ta fassara maka kitabun lahi a matsayin duniya? Ina ayan da ta fassara? Wace aya ce ta fassara wannan? Kaga basiran ta toshe. Na biyu cikin tambayoyin da ya mishi ya ce, da Allah ya zo bayani akan idda a suratul talaqi, sai ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahidna. Allah ya ce waɗanda suka ɗauke tsammani daga zuwan jini cikin matanku, idan an sake su za su yi idda, in irtabtum, sai Allah ya ce in kun yi kokonto, to fa iddatuhunna thalathatu ashhur, iddan su wata 3. Wallahi lam yahidna, da ma waɗanda ba su fara al'ada ba, su ma iddan su wata 3. To sai Malam Kabiru Gombe ce ta a nan Allah ya ce in kun yi kokonto, wacce ta gama al'ada, in kun yi kokonto to iddan ta wata 3. To in ba yi kokonto ba kuma fa ya iddan ta yake? Wasu ya ce wai a koma suratul Baqara, wai wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Da Allah ya ce waɗanda aka sake su za su yi iddan jini 3. Wai to in an yi kokonto wata 3, in ba yi kokonto ba jini 3. To inda basiran ta toshe da zaka gane kungurmin jahili ne shi, shine farkon ayan zaka ɗauka ba Allah ya ce wallahi ya isna minal mahidi, sun ɗebe tsammani daga al'adan, al'adan ba ta zuwa. To kai kuma Allah ya ce waɗanda al'ada ta daina zuwa musu, in an yi kokonto idan su wata 3, in ba yi kokonto ba kuma ka ce jini 3. A'a, to ta ina jinin zai zo bayan Allah ya ce ya isna minal mahidi? Ina za ga jinin? Sannan wallahi lam yahidna, ba su fara al'ada ba, ka kuma ce kuma idan su talata ta kuru, jini 3. To ya za a yi kenan? Ba ta fara al'ada ba kuma ka ce ta yi jini 3, ina za ta ga jinin? To kaga inda basira ta toshe kenan. Sannan sai aka ce a ina ka samo raka'o'in sallah da kake asuba biyu, azhar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu? Sai ce wai ai in ka lissafa ayoyin Qur'ani da suka ce a tsaye da sallah, a tsaye da sallah, wa aqimus salata wa an aqimus salata da wa aqimis salata da wa aqimnas salata, wai za su baka guda 17. To su ne adadin raka'o'i na wuni, raka'a 17. To ni kuma sai ce ƙarƙashin wannan amsar tasa, ni kuma yana tambayoyi guda biyar. Tambayar farko ita ce, mun ji adadin raka'o'in guda 17, to ya za a kasa su? Mun ji adadin su 17, to ya za a kasa su? Wannan biyu, wannan huɗu, wannan huɗu, wannan uku, wannan huɗu, ya za a kasa su? Wa ya ce a kasa su 17? Sannan tambaya ta biyu, in na tashi da asuba sai na zuge raka'o'in nawa guda 17 din duka a take, ta yi ko ba ta yi ba?
Idan na bari sai da magariba ne raka'o'i na guda 17 a take, yayi ko bai yi ba? Tun da 17 aka ce. Sannan tambaya ta uku ita ce, a cikin 17 ɗin nan, a cikin ayoyin da suka ce a tsaye da sallah guda 17, ina ayan da ta ce wannan raka'an a yi karatu a bayyane, wannan a yi a ɓoye? A ina aka samu wannan? A ina aka samu wannan? Ai ya kamata shi ma a yi bayanin shi. Sannan tambaya ta gaba ita ce, su raka'o'in da kace raka'o'i 17, sallan da me ake buɗe ta, sannan kuma da me ake rufe ta? Me farko zan fara yi in zan shiga sallah? In na gama sallah kuma me abu na ƙarshe da zan yi? Me ke nuna na shiga sallah? Sannan me ke nuna na fita a sallah? Sannan idan raka'o'i 17 da aka samu, wa aqimus salata wa an aqimus salata da wai an hada su 17, yasa suka ce ayi raka'o'i 17. To ita wa atuz zakata ta zo guda 12 a cikin Qur'ani. Sau nawa ake ba da zakka a shekara? Sau nawa ake ba da zakka? Ita ma kenan sau 12 da ba da zakka. Wa atu zakata sau 12, sannan wa atina zakata sau ɗaya. Ga nan fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum, fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Ga wal mu'tuna zakata walladhina alladhina la yu'tuna zakata. Ga sunan zaka, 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 zaka. Lafazin zaka sau nawa ta zo? Lafazin az-zaka sai da ta zo a Qur'ani sau 28. Sau nawa da ba da zakka a shekara? Sau 28. Sau nawa? To in adadin ayoyin za a bi wajen ba da zakkan, zakkan sau nawa za a bayar? Sau nawa? Kaga wannan ai toshewan basira ne. Sannan ma duka gama wannan, ai har yanzu baka mana bayani ba me ake karantawa a sallah. Me ake karantawa a sallah? Me yiwa ka ce Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran. To na zo ne Allahu akbar, kawai sai ne maliki yawmiddin, ma tayassara min alquran. Aya ce guda a cikin Qur'ani, maliki yawmiddin, Allahu akbar, ma tayassara min alquran. Wa ce a karanta Fatiha? Waye ce a karanta Fatiha a sallah? Ina karatun Fatiha take? Ina tahiyya take a sallah? Me yiwa ka ce in kai
المتقين.
Dan Kala Kato, ga tambaya ta biyar.
Tambaya ta biyar ce kuma da ɓanna. To dole mu jajanta ma waɗanda suka gayyace su, ko kuma haka nan dai karfa karfa ne, ba gayyata aka yi ba, su suka yi ta zuwa garuruwan, suka yi ta hidindimu ana wasu wannan ɓanna a gari. A tsallake baki 13, ba hatara ba, baki 13 ne aka tsallake.
Zalika addinin.
Eh, zalika dinul qayyim, baki 13 aka tsallake. Shi da ya karanta bai san ya tsallake ba, wanda kuma aka karanta, wanda aka jama baki, shi ma bai san an tsallake su ba.
Jagwalgwalan yake faɗa go, wato titi biri wakilin arna, kaji kunya, kaya asara. Jama'a, ɗan adam ajizi ne, ɗan adam tare ke bai cika goma ba, kuma ajizantakar ta ɗan adam wani yana daga cikin sifar Allah da buwayarsa, ya nuna maka kai tara ɗan kake baka cika goma ba. Kun ga hata a magana wannan ta fatar baki, wallahi kakan iya subul da baka ka faɗi kalmar da ba ita kake so ka furta ba. Wani malami ya ce wanda ya imani da Allah ya bauta ma Allah zai shiga wuta. Masu sauraron suka ce a aljanna kake nufi malam? Ya ce wai dama wuta na faɗa. Aka ce wuta ka faɗa, Allah gafarta malam. Kaga sai Allah ya cire waccan kalmar ta aljanna, sai ya saka masa kalmar wuta a bakinsa kuma ya furta ta. To Allah yana ma kowa duk duniya, Allah yana ma kowa wannan abun duk duniya. Haka Allah yake ma wannan dan ya nuna maka dan adam kake ajizi. Surar da kafi iyawa a duniya, zaka kamo Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, sai ka sarkafe. Sai ka kamo Suratul Kautsar, inna daina kal kautsar, sai ka sarkafe. Wannan dan Allah ya gwada maka shine buwaye gagara misali. To amma shi da wannan yake izgilanci, yana ganin cewa kaman wani gwanan cewa ne su sun fi kowa iya karanta Alkurani ko sun fi kowa hadda. Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Amma tun da haka kace za mu ɗauko dakkanku daga cikinku, manyan cikinku, dakaru a cikinku, ka ji yadda suke jan Alkurani, su cire jimla gaba ɗaya, sentence a cikin aya, ƙarshen aya su canza ma'anar, su ɗauko wani ƙarshen wata ayan su juna ma wata ayar, su fara jan farkon ayan ka ji kuskure. Duk muna da misalan, amma tun da aka kace duniya ku bibiye mu, bara network ya ƙara ƙarfi musamman na MTN, za mu kawo muku misalai rututu, sai mun faɗa muku sunan malamin daga cikin 'yan ƙur'aniyun.
Daga cikin mabiya shaytaniyuna, 'yan aqidan nan ta shaytaniyuna, daga cikin 'yan ƙalaƙato, 'yan ba ceto, 'yan uwanka masu suka za mu kawo ka ji misalin. Lamarin Allah wuya ne da shi. Mutum ya ja aya ya yi kuskure ba da nufi ba, kana izgili, kana ganin kamar bai iya ba ne. Ba daidai ba ne. Ba kuma wannan ke nuna cewa ba duk duniya ana samun wannan. Muna nan muna zaune, wata rana za mu samu wani odiyon ka ko bidiyon ka inda ka ja wata aya kai ma kai kuskure, sai mu nuna maka dan wannan ajizantaka ne ta dan adam. Duk wanda ya ce zai kama ka a magana ta wannan a filin wa'azi ana hayaniya dan ka kawo aya ka sarkafe ko ka cire kalma ko ka cire wata jimla, shi ke gwada baka san karatun ba kenan. Wannan ko kaɗan baya gwada ga, amma ga mai hankali, kuma duk duniya ta san haka banda kai. Wanda in jafa'i ma za a yi, alaramman da yake ja maka karatun shi ma bai iya karatun alkur'anin ba, domin tajwidi duk wata ka'ida ta tajwidi rusa ta yake yi. An kunna karatun masussuka a Facebook a mota, dan taxi a Saudi Arabia ya ji Balarabi, sai ya ce a'udhu billahi hadha ghalat, wannan kuskure ne, wani irin karatu ne, wake irin wannan karatun? Sai aka ce masa a'a, kai shiru, haka suke karatun su. Shi nan a nan bai san a gurin yan shaidanu da jakuna suna ɗaukar shi wani babban malami ne a nan Najeriya. Gashi an ji karatunsa a ƙasar da ba taku ba, an ji ta an ce wannan wani irin karatu ne, saboda cike take da kusakurai, kusakuran larabci, sifofin haruffa da ba abin da ya sani, duk wata ka'ida ta tajwidi rusa ta yake yi. To in jafa'i za a yi, kai alaramman ka da Hausa da Hausa, yara 'yan shekara 7 6 za mu kawo a Islamiyya su koya ma wannan alaramman naka yadda ake jan Alkurani da yadda ake karanta Alkurani, ake furta kalmomin haruffan Alkurani da haruffan larabci, bai iya ba. Ana daga kafa ne kawai ana sauraron ku dan lalura, amma ba ku iya karatun ba. Shirme kuke, ba kwa jan Alkur'anin yadda yake, kuna ɓata ma'anarsa ce a yadda kuke ja. To amma za mu kawo maka misalai ka ji yadda suke ciccire jumloli da kalmomi 'yan Qur'aniyu manya daga cikin 'yan bace to 'yan kalakato, ka ji su kuma a nan gurin sai suka zama duk jahilai. Duk wanda muka kawo ya kuskure ya zama kasurgumin jahili. Yadda kake cika bakin nan akan wannan lamarin, an karanta aya ba daidai ba, an karanta aya ba daidai ba, za mu kawo naka sa karanta ba daidai ba. Duk wanda muka kawo shi karanta ba daidai ba, daga ranan ka sauke shi daga ilimin, daga malami a idanka, a gurinka ya zama jahili, tunda wannan ne mizanin ko kuma wannan ne sikelin naka kai. Allah ya sa mu dace. Bara network ya dawo ya ƙarfi. Abin da ya sa kwana biyu ban ɓangare ka ba kenan. Eh, network ne, sai mun ƙoƙarin mu dora abin sai ya ki doruwa saboda matsalar network da ake samu. Amma zaka jirar da mu ko wannan amsoshin da ka ba wa Kabiru Gombe cike take da jahilci, amma za mu zo za mu taba ka da izinin Allah.